Assalamu alaikum. Ga wani karatu da zan ɗan ƙara ma masu bibiyan mu. Yana da kyau ka lura da shi ko ba don signal ɗina ba. Wajajen da za ka iya shiga kasuwa idan ka diba, kana diba yanayin structure na kasuwa ka tafi. So a 1 hour chart ɗazu, wannan candles ɗin green candles ga nan wanda ya bada kamar guduma. Idan za a lura a 1 hour chart, wannan shi ya sa wannan kasuwar ta yi wannan jan red candles ɗin nan har ya kawo nan wurin. Wannan shi ya sa ya yi wannan nan strong point ne. Shi ya sa nan wurin ya yi wannan. To so a yanzu da na shiga kasuwa na ce I buy. Na ce I buy around nan a 30 minute chart, gashi ya bamu wannan candles ɗin. Kuma it's a strong point a wannan wurin. Wannan wurin strong point ne. To so da na ga bamu wannan candles ɗin shine na ɗau opportunities na yin buy. Na ce I buy wanda yake kuma a lokacin da na ce a yi buy a nan gun kenan, sai da ya zo ya bamu wannan candles ɗin ya bamu nan. So idan kuka lura a group ɗina, gashi inda na ce a yi buy. But sorry, waɗanda dai suke bibiya ta sun san me nake nufi. Wannan 2333 ɗin a'a, da yake na copy ne kamin in canza shi nan wurin, amma wannan SL da TP1 da TP2 su daidai suke. Daidai suke kamar da na zo na ce a yi buy. To kuma ta hitting TP1 ɗinmu don ta ma kusa zuwa TP2 ɗinmu. Shi yasa sai ta dawo baya ba daidai ba, saboda da mun kai buy a nan around this place. So okay, da mun kai buy a nan na ɗauki opportunity na yin buy a nan wajajen. To so ta zo ta bada nan wurin, kuma na ce a sake wani buy a nan wurin, ta bani wannan candles ɗin. Wannan mai kamar guduma in kuka lura. To duk a lokacin da wannan mai kamar guduma ya fito a strong point wurin mai kyau, to za ka ɗauko opportunities. In sama yake za ka yi sell, idan ƙasa yake za ka yi buy. To ta tafi ta bamu wannan candles ɗin har zuwa nan. So na ce I take TP. Na ce I take TP a nan around nan wajen. To but ba ta yi hitting TP ɗinmu ba, sai ta jiyo ta dawo. To wannan dai shi a dalilin da ya sa na ce I buy wannan candles ɗin da ya fito ga nan green. Idan mun ka diba kuma a 15 minute chart, gashi kuma engulfing candles ne. Gashi nan ya yi green, ya wuce wannan jan. To shi ya bamu wani opportunity ɗin na yin buy. To tunda na ga ya saki wannan 15 minute, a 15 minute ya yi wannan candles, that is the reason da na ce to a fita kasuwa. Dan da na so mu jira mu gani ko za ta koma can. To but sai na ga ta changing direction. Shi yasa na ce close all the market with profit. Wato a rufe a fita da ribar da annan, saboda akwai tendency za ta yiwo ƙasa, kuma ga ta ta yiwo ƙasa. In kuka lura, gashi ta yiwo ƙasa ta zo hannun. To so a nan ba mu san me za ta bayar ba, sai ka jira, zai iya yiwuwa ta bada ta sake wani rejecting na komawa sama, kuma zai iya yiwuwa sai a jira kasuwa ga menene za ta yi. Ok, to Allah ya sa mu dace.